Za mu mika ta'aziyya ga mutanenmu na Zamfara waɗanda aka ƙara cewa bom na sojoji ya ƙara suɓucewa, ya ƙara kashe mana mutane. Jiya ne ko shekaran jiya kuma ko baka da labari? Kamar yadda aka sanar da mu, ko wance muka gani a labarai, cewa kamar yadda aka yi fim na farko a Tudun Biri, ko wance aka yi part 1 kwanaki, muka zo kuma muka yi magana an yi part 2 a Sokoto, shi ma an ce an bi Lakurawa, bom ɗin ya subuce irin na Tudun Biri dai. To yau an yi part 3, ko wance yanzu haka an yi part 3. Ban sani wannan jin ko ran Lahadi dai ko ran Asabar da ta wuce. In Lahadi ne zai zama nawa ga wata kenan? In Lahadi ne zai zama 12 ga wata kenan ko? To ina jin ranar 12 ga watan nan ne namu na January, watan January kai, kuma 12 ga watan Musulunci. To ina jin ranar 12 ga wata ne ran Lahadi mai yiwa abin ya faru, ko ran 11 ga wata, ranar Asabar. Shi ma dai kamar yadda aka yi fim ɗin part 1 a Tudun Biri, aka yi part 2 a Sokoto, to kuma yanzu an zo an yi part 3 a Zamfara. Ba mu san inda za a yi part 4 ba. Kuma dama na ce muku wannan fim ne ake yi. Sannan kun ga an yi Tudun Biri, an yi gidan Badamasi kenan. Sannan wanda aka yi a Sokoto shi da sai mu bashi suna cewa shi wannan zai zama gidan Danja. Ba wa yanzu kuma wannan da aka yi a Zamfara, to sai dai ku yan comment section, ban taɓa baku aiki ba, amma yau zan baku. Ban sani ba ko wannan gidan Tinubu ne ko kuma gidan sojojin da suka je suka kai harin ne. Ku ne za ku faɗi ko gidan waye, domin shi ma wannan na ukun dole a bashi gida. Kamar yadda na ga waɗansu sun fita suna cewa shi ma wannan a matsayin kuskure ne. To gaskiya, kamar yadda na sha faɗa, ba kuskure ba ne, kuma ban ba za mu gamsu a matsayin kuskure ba, domin babu yadda za a yi haka kurin. Ai kuskure irin wannan ya kamata a ce sau ɗaya ne zai faru, amma a ce yanzu hakan nan a daga ƙasa da shekara ɗaya, ko in ce a ƙasa da shekara ɗaya da wani abu da wata 2, an je an cilla wa mutanenmu bom sau uku kenan a matsayin kuskure. To mu wallahi babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Subhanahu wata'ala ya saka mana. Kuma kar wani ya tsammanin cewa wallahi tallahi za mu ji a ranmu cewa kuskure ne. Ba za mu taɓa gamsuwa ba, ƙarya ne wannan, zalunci ne kan zaluncin da muke zargin dama ana yi mana. Kuma ai zai zama abun kunya, zai zama abun Allah wadai a ce duk lokaci a ce saboda tsabar wai rashin ƙwarewa irin na sojojinmu ne wai haka take faruwa. Wanda ya kamata a ce in an yi kuskure na farko ka ai na biyu, in an yi na biyu kuma kar ai na uku. Amma an yi na farko, an yi na biyu, yanzu hakan nan yau gashi kuma an zo an ƙara yin na uku, kuma da a cikin kuskure ne. Ba mu zama gida da wanda za ku dinga gaya mana irin wannan labarin ba. Ba mu yadda ba, kuma ba za mu taɓa amincewa da wannan lissafin ba. Sai dai kamar yadda ya faɗa, tsakaninmu da waɗanda suke mana irin wannan abun, wallahi tsakaninmu da su sai dai Allah ya isa tsakaninmu, Allah ya saka mana. Kuma har yanzu muna ƙara magana akan irin yanayin taɓarɓarewar tsaro, wanda mu muna ganin wallahi gwamnati da gangan ne aka ƙyale abun nan yana ci gaba da zama a inda yake zama a haka. Wanda abun kunya, abun kunya, ƙasa da wata ɗaya 'yan social media mutum nawa kuka kama? Mutum nawa kun iya kama 'yan social media waɗanda suke gwagwarmaya, amma ba ku iya kama Bello Turji ba? Kun iya zuwa ku kamo Mahadi Shehu, amma saboda abun kunya kun kasa kamo Ado Aleru, wanda aka yi hira da shi ya ce shi ya daina kidnapping ma, aikinsa yanzu kurin shine kashe mutane. Abin da ya faɗa kenan a social media, kowa yana jin sa a media, ya kafe kyamara ya ce shi yanzu kashe mutane yake. Kun iya kama Mahadi Shehu, amma ba ku iya kama Ado Aleru da yake Zamfara, dan ta'adda. Haka kun iya zuwa ku kamo Bataliya ɗan jarida, amma ba ku iya kama Bello Turji ba. Ai wannan iya ƙarshen abin kunya kenan. Kuma so kuke a tafa muku, a ce kun yi aiki, a ce kun kyauta saboda kuna ƙoƙarin tsarkake social media. Yaya ba ku iya tsarkake Zamfara da Sokoto da wani ɓangare na Kebbi da wani ɓangare na Katsina, ba ku iya tsarkake su daga kashe-kashen mutane da 'yan ta'adda suke ba? A lokacin da za ku zo ku fargajeji kuna cewa za ku tsarkake social media, saboda kawai kuna son ku yi zalunci kan zaluncin da kuke yi na baya. Wallahi ba wanda za ku, duk mai hankali ba wanda za ku burge. Kuma ina mamakin ma mutane za su dinga fitowa suna cewa ai dama ya kamata mutane. Ni na sha faɗa, ba na goyon bayan wani ya kafe kyamara ya kukkunduma wa waɗansu zagi, domin addininmu na Musulunci ya hana mu zagi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zagin musulmi fasikanci ne, ba daidai ba ne, wannan haramun ne. Kasancewar haka ko ba za mu ɗaure gindin yin zagi ba. Amma abin mamaki ne, Zai zama na cewa wanda ya kisan kai ka kasa kama shi, ka je ka kama wanda ya zagi. Zagi ba ma wanda ya mari ba. Wanda ya zagi ka iya kama shi ba, amma baka iya kama mai kashe mutane ba. Wannan wani irin ci baya ne? Yanzu dan girman Allah, yanzu in kun je Allah ya tambaye ku, wace irin amsa za ku ba Allah? In Allah ya tambaye ku irin tambayar da ne muku nan, ku jami'an tsaron Najeriya, in Allah ya ce kun iya kama waɗanda suke zagin mutane a social media, a TikTok, amma ku bani bayani ya aka kuka kasa kamo 'yan daban daji? Wannan tambayar Allah zai muku ita, ku shirya kuma ran da za ku bashi amsa. In mu nan talakawa kuna zare mana ido, kuna da makamai, kuna da ƙarfin soja da na 'yan sanda da na DSS da komai, za ku zare mana ido, mu ba za mu iya tambaye ku ta ƙarfi ku ba mu amsa ba. Za ku je gurin wanda yake da mala'iku waɗanda suke masu ƙarfin bala'i, waɗanda suke gilazun ne shidad, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Za ku je ku tarar da waɗancan, za ku je ku tarar da zabaniyawa waɗanda suke jiran da suke a kawo tsinanne su karya magadan baya. Wallahi za ku je za ku tarar da su. Kuma wallahi duk wanda ya je wannan gurin da zuciya mara kyau, lallai rana zai gane ba shi da wayo, domin rana ce yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Saboda haka ko ku kar ma ku ji wa'azi, kar ma ku yi daidai, kar ma ku yi mana adalci, ku ci gaba. Mu yanzu mun daina kowa addu'a, mun daina cewa kowa ya bi hanyar da ta dace. Wallahi mun daina faɗa muku duk abin da za ku yi, ku yi. Faqad ma anta qad inna ma taqdi hadhihi alhayati dunya. Duk wanda za ku kama a matsayin dan social media, a matsayin kuna barazana dan kar a gaya muku gaskiya, ku je ku kama da wanda za ku kama. Kun iya kama mutane waɗanda suka yi zagi, amma ba ku iya kama Bello Turji ba, ba ku iya kama Ado Aleru ba. Dogo Gide na can ya zama mai gari a inda yake, ya zama hakimi, yana naɗa abin da yana abin da ya ga dama. Bello Turji in ya ga dama har rana yake sakawa ya ce in ba a kama masa miliyan kaza ba, rana kaza zai kai hari. Ga sunan Ado Aleru bukka, har ma sarki, har naɗa shi sarauta akai a zamanin tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle, aka naɗa shi sarautar sarkin Fulanin area da yake Kacalla. Dan renin wayo da ka bayar da mutane suka yi magana, aka koma aka warware. Amma ka duba ga irin renin wayan da aka yi. Amma a haka kuke iya zuwa ku je ku bi cikin lunguna, ku bi cikin sako-sako na ungoyin mutane, ku damko mutane 'yan social media. Ga 'yan daban daji can wanda kama su a cikin daji shi yafi komai sauƙi. A kewaye dajin a tsuntsunto su ɗaya bayan ɗaya. Na rantse da Allah, tsunto waɗannan mutanen wallahi ba aiki ba ne. Sai kuna zuwa kuna kama mutanen da ko mu kuka ce mu kawo muku za mu iya, ko mu kuka ce mu kawo muku su za mu iya kawo muku su. Domin hadisi da ko kira shi kuka yi ba ya zo ba. Bataliya dan jarida ko kiransa aka yi ba ya taho da gudu ba ya zo ya ce gani. Shine ƙoƙari kuka yi? Ni ba wallahi tallahi ƙoƙari ɗaya, ƙoƙari ɗaya ba ai ba. Tun daga shi nan abu ya ci ya ƙi cinyewa, kullum kullum kuna zuwa kuna cewa wai bom ya sabuce kan mutanen. Wallahi ba za mu yafe ba, ba za mu yafe ba. Kuma Allah subhanahu, musulman ciki ku sani, kai ko wanda ba musulmi ba ku sani, Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Duk abin da zaka kai, ubangijinka na jiran ka a madakata, yana nan. Kuma wallahi sai mutum sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Kuma wallahi zan faɗa muku, wallahi masu mulkin Najeriya da dattawan arewa da waɗanda za su iya kawo ƙarshen wannan abun na zubar da jini, na kashe-kashe da ake, ba ku iya kawowa ba, ko zaluncin da ake a Najeriya ba za a daina ba ko. Na rantse da Allah, abin da ya faru a America, wallahi summa tallahi bai yi nisa ba da Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi Najeriya. Wannan ya rage naku. Dan Allah subhanahu wata'ala a shirye yake, a shirye yake. Najeriya minti nawa ne a gurin Allah ya gama da ita. Na rantse da Allah, in ana muku wa'azi kun ji ko, ku jira, ku jira, Allah ba zai yadda ba. Wannan kenan. In kunne ya ji, gangar jiki ta tsira.